إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiyar mai albarka, cibiyar Darar Da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Sunani Abi Dawud a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis, 4 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Libas. Za mu tashi babi na 37, babun kaifal ikhtimar.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب في الاختمار. قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا عبد الرحمن حا وحدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن وهب مولى أبي أحمد عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم دخل عليها وهي تختمر، فقال: لية لا ليتين. قال أبو داود: معنى قوله لية لا ليتين، يقول: لا تأتموا مثل الرجل، لا تكرره طاقا أو طاقتين.
Imam Abu Dawud ya ce babun kaifal ikhtimar, babi zai muna magana ya ake sa mayafi, ya ake sa mayafi, a kewaya nawa ake yin za a sa mayafi, za a yi ta kewayawa ne yadda ake kewaye rawani, za a yi ta kewayawa ne da ake kewaye leda in ana ɗaure kaya da ita, ko ya ake ɗaure giya, ko ya ake yi. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Zuhair bin Harb qala akhbarana Abdurrahman ha shine Abraham bin Mahdi kenan ha wa akhbarana Musaddad قال أخبرنا يحيى عن سفيان شيني الثوري عن حبيب بن أبي ثابت عن وهب مولى أبي أحمد عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها وهي تختمر. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga inda Ummu Salma alhali tana sa mayafi. Faqala, sai annabi ya ce layyatan la layyataini, kewaya ɗaya ba kewaya biyu ba. Qala Abu Dawud, ma'ana qaulihi layyatan la layyataini, abin da annabi ke nufi da kewaya ɗaya ba kewaya biyu ba, ya qulu la ta'tamma mithla rajuli, annabi ni yake kada ki sa mayafi kamar yadda namiji ke sa rawani. La tukarrihu taqan aw taqaini, kada ki maimaita shi ya kasance kewaya ta biyu, kewaya ta uku, shine la tukarrihu taqan, kada ki maimaita shi kewaya biyu, don tukarrihu maimaita shi in ta taho ta biyu shine taqan aw taqaini, ko ta uku in ki yi biyu bisa ga wanda ke yi na farko. Don haka kenan shi mayafi ana ɗaurawa ne ɗauri ɗaya, ba a ɗaurawa yadda ake ɗaura rawani ya kasance ya yi tuli, ya kasance mace ba ta da sukuni a ciki. Tayyib.
باب في لبس القباطي للنساء. قال حدثنا أحمد بن عمرو بن السرح وأحمد بن سعيد الهمداني قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرنا ابن لهيعة عن موسى بن جبير عن عبيد الله بن عباس قال حدثه عن خالد بن يزيد بن معاوية عن دحية بن خليفة الكلبي أنه قال: أتي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بقباطي، فأعطاني منها قفطية، فقال: اصدعها صدعين، فقطع أحدهما قميصا وأعط الآخر امرأتك تختمر به. فلما أدبر قال: وأمر امرأتك وأمر امرأتك أن تجعل تحته ثوبا لا يصفها.
وأمر وأمر
قال أبو داود: رواه يحيى بن أيوب. قال عباس بن عبيد الله بن عباس.
Imam Abu Dawud ya ce babun fi libsil qabati lin nisa, babi mai magana game da hukuncin mata su sa alqabati. Alqabati wani tufafi ne na Misira wanda yake shaffaf, wanda yake ana ganin ciki dan lafe-lafe. Don haka menene hukuncin sa tufafi dan lafe-lafe ga mata? Misali, tufafi tana da abaya yan lahe-lahe, misali tana da mayafi ɗan lafe-lafe, misali tana da after dress yan lahe-lahe, me hukuncin haka? Imam Abu Dawud ya ce hadathana Ahmad bin Amr bin Sarh wa Ahmad bin Sa'id al-Hamdani قال أخبرنا ابن لهيعة عن موسى بن جبير عن عبيد الله بن عباس أن عبيد الله بن عباس حدثه عن خالد بن يزيد بن معاوية بن دحية عن دحية بن خليفة الكلبي رضي الله عنه أنه قال. Me Albani ya ce muku ga wannan isnadin? Da'if? Saboda me? Saboda wa? Akwai wanda ya ce wani abu. Na'am? Musa bin wa? Saboda Musa bin Jubair, ba saboda Ibn Lahi'a ba. Kun yi ƙoƙarin gano Ibn Lahi'a, amma Ibn Lahi'a a wannan isnadin, isnadi da'ifi ne saboda Ibn Lahi'a? Wannan isnadin ba a raunana shi saboda Ibn Lahi'a. Ibn Lahi'a saduqun ikhtalata ba'da tahriqi kutubihi. Yayi ikhtilati bayan littattafai ne sun ƙone. Don haka duk wanda ya ji gare shi kafin shekara ta 177, kafin littattafan shi su ƙone, ana karɓar hadisin shi. Kuma dawa dawa suka ji daga gare shi? Cikinsu akwai wa? Na'am? Mashhurin waɗanda suka ji gare shi su dawa dawa. Akwai al'abadil al'arba'a ko? Dawa dawa. Da Abdullahi bin Wahab al-Masri, kuma nan shine ya rawaito daga gare shi ko? Da Abdullahi bin Wahab al-Masri, dawa? Da Abdullahi bin Mubarak, dawa? Da Abdullahi bin Maslamat al-Qanabi, dawa kuma? Da Abdullahi bin Yazid al-Muqri. Wannan su huɗu sun rawaito daga Ibn Lahi'a, sun rawaito kafin littafai ne su ƙone, don haka ana karɓar riwayar su. Akwai su da yawa, su Abdurrahman bin Mahdi, su Qutaybah ibn Sa'id, akwai su da yawa. Abu Ishaq al-Huwaini ya yi wani bahasi game da Ibn Lahi'a, sai da ya kai su mutum 40, tsakanin wanda yake sahihul hadith da wanda yake da'iful hadith da wanda yake bai da riwaya da yawa da mai riwaya da yawa, sai da ya kidan mutum 40 wanda suka yi riwaya daga Ibn Lahi'a. Abu Ishaq al-Huwaini yana da rai, yana Misra zamne, sai da ya kidan mutum 100 da mutum 40 wa'in dukkanin sun rawaito daga Ibn Lahi'a kafin ya yi ikhtilati. Don haka wannan isnadin duk da akwai Ibn Lahi'a ciki, amma ba Ibn Lahi'a ne illa tai ba, babu matsala. Saboda me? Saboda Abdullahi bin Wahab al-Masri ne ya rawaito daga gare shi. Yana cikin albadila guda huɗu wanda ya rawaito gare shi riwayar su. Ibn Hajar abin da ma yake cewa a cikin Taqrib, abin da yake cewa shine riwaya Abdullahi bin Wahab da riwaya Abdullahi bin Mubarak aqrab. Duk cikin ɗaliban Ibn Lahi'a wa'inda ake cewa kamar wa'inda Abu Ishaq al-Huwaini ya tara guda 40 ɗin, to duk wanda a'adal ya ce riwaya da ta fi zama daidai ita ce riwaya Abdullahi bin Wahab al-Masri da kuma riwaya Abdullahi bin Mubarak al-Marwazi. Don haka wannan warwaito daga Abdullahi bin Lahi'a nan Ibn Wahab. Don haka wannan isnadin ingantacce ne saboda riwaya Ibn Wahab ne daga Ibn Lahi'a. Ba ko da yaushe ba ne Ibn Lahi'a yake samun matsala. Illa isnadin shine Musa bin Jubair wanda yake mastur ne, bi ma'ana majhulul hal ne. Don haka shine matsala hadisin. Dihiya bin Khalifat al-Kalbi radiyallahu anhu yake cewa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qibatiyin, an zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da zannuwa na Misra masu lafe-lafe. Fa atani minha qubtiyatan, sai ya bani ɗaya daga ciki. Fa qala da'ha sid'aini, sai Annabi ya ce ka yanke ta yanki biyu, ka raba ta biyu. Faqta ahaduhuma qamisan, ɗaya ka yi riga da shi ka sa. Wa atil akhara mar'ataka, ɗayan kuma ka ba matarka, tahtamiru bihi, ta yi mayafi da shi. Falamma adbara, lokacin da Dihiya ya juya ya tafi, qala wa amur imra'ataka, ka umurci matarka, an taj'ala tahtahu thawban la yasifuha, ta sa wani tufafi kasanta da baya siffanta ta. Don haka in zaki sa after dress, to sai na ciki sun kasance suna da kauri, to ko an sa ta in bata da kauri babu matsala in tana lafe-lafe. In zaki sa wata riga mai wadda yake shafe-shafe, lafe-lafe, shaffafa, to dole sai ke sa wata mai kauri a ciki, sai ya kasance cewa mai kaurin ta kasance ba ta siffanta jikinki, ba ta hidda surar jikinki, sannan kuma ba ta hidda fata ana gani. Abubuwan da ba a so na farko, surar jiki a fisuwa, a gani surar jiki ta fita. Don za a sa wani tufafi mai kauri amma ya mace jiki ya fidda sura, wannan bai zama hijabi na shari'a ba. Dole sai ya kasance bai mace jiki, bai fidda sura. Na biyu kuma baya fidda kalar jiki, shine shaffaf, wanda yake fidda kalar jiki, wanda ake gane wannan daga waje ana ganin fata ko ana tsinkan fata. رواه أبو داود، قال أبو داود ورواه يحيى بن أيوب قال عباس بن عبيد الله بن عباس.
باب في قدر الذيل. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي بكر بن نافع عن أبيه عن صفية بنت أبي عبيد أنها أخبرته أن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم حين ذكر الإزارة: فالمرأة يا رسول الله؟ قال: ترخي شبرا. قالت أم سلمة: إذا ينكشف عنها. قال: فذراعا لا تزيد عليها. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا عيسى عن عبيد الله النافع عن سليمان بن يسار عن أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث. قال أبو داود: رواه ابن إسحاق وأيوب بن موسى النافع عن صفية.
Imam Abu Dawud ya ce babun fi qadari zaili, babi mai magana gwargwadon jela za a ce ko tsawon tufafin mace wanda zai wuce idon sau, shine fi qadari zaili, gwargwadon. Yan ce zail wutsiya ake nufi, amma abin da ake nufi ta tufafi da ake sawa. Don haka ƙasan tufafin mace ya kamata ya kasance gwargwado ne da na namiji ma gaba ɗaya. Sai ce haddathana Abdullahi bin Maslama an Malikin an Abi Bakar bin Nafi an abihi. Nafi kenan, baban shi Nafi maula Ibn Umar. Nafi maula Ibn Umar thiqa ne, ashabu kutubu sita sun rubuta mai hadisi, amma dan shi Abubakar saduqun ne. Hadisi ne na inda Muslim, yana nan inda Abu Dawud daga ya wuce mu, kuma yana inda Imam Tirmidhi. An Safiyata binti Abi Ubaidin annaha akhbaratu. Wannan Safiya binti Abu Ubaid mata Abdullahi bin Umar ce, mata Abdullahi bin Umar ce, ‘yan uwan Mukhtar bin Abi Ubaid Thaqafi ne, wanda akazzab, annabi ya ce fi thaqifata kazzabun wa mubir. To Mukhtar bin Abi Ubaid al-Thaqafi, wanda ‘yan uwar shi ce Safiya, mata Abdullahi bin Umar, ita ta bashi labari. Akwai ana cewa ta ga annabi sallallahu ko kuma ta yi rayuwa lokacin annabi, amma dai riwaya ta dun mursala ce, sai ta rawaito daga sahabi. Annaha akhbaratu anna Umma Salma zawjan nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, kaga nan ta yi riwaya daga Ummu Salma. Qalat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina zakara al-izara, ta ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da annabi ya ambaci zane, zanin mumini, ya ce ya tsaya nisfu saq, in ya kasance babu makawa to ya kai ga idon sau. To da annabi ya faɗi haka, da ya ce mumini kawai, bai bambance mace ko namiji ba. Qalat, sai Ummu Salma ta ce fal mar'atu ya rasulullah, ita mace fa, ita ma za ta sa nisfu saq zuwa rabin qabri, ko ta kawo ta tsaya zuwa ga idon sau? Qalat turkhi shibran, sai annabi ya ce ta ƙara ta ɗaya. Qalat Ummu Salma, sai Ummu Salma ya ce idan yankashifu anha, in ta yi haka to zai kuranye, za a ga kafar ta har yanzu. Daga ina za ta ƙara ta ɗaya? Daga nisfu sa ko daga ka'abain? Na'am. In daga nisfu saq ne, ɗawan in ta ƙara ka'abain, annabi ya san kafar ta waje take, da haka ba zai iya zama daga nisfu saq ba ne. Don haka annabi daga ka'abaini ne. Zan zo in karanta muku magana Ibn Hajar ku ji me ya ce. Sai ta ce annabi kala turhi shibran, sai annabi ya ce to ta ƙara ta jawo shi ƙasa ya kasance ta ɗaya. Wannan shine shibr, daga wannan zuwa wannan, daga babban farce, ƙarshen akaifa ko yatsa ko kumbar babban farce zuwa ga na tsakiya, shine shibran. Sai qalat Ummu Salma, sai Ummu Salma ta ce idan yankashifu anha, in ta yi haka, in tana tafiya to lalle zai kwari, za a ga dai kafafunta, tafin kafafunta sai an ga dai. Qala fa dhira'un ko kuma zira'an, dukkanin shi fim, la yazidu anha alayhi, kai kar ta ƙara akan zira'i ɗaya. Ibn Hajar ya ce qala al-hafiz fil Fatah inna lirrajuli halaini, namiji yana da hali biyu wajen sa tufafi. Halu istihbabin, halin da yake zama mustahabbi ne, wa huwa an yaktasira bil izari ala nisfi saqi, wannan ya sa shi daidai rabin ƙwabri, wannan mustahabbi ne, tufafi su tsaya rabin ƙwabri. Wa hala jawazin, da kuma halin halacci, wa huwa ilal ka'abaini, to shine zuwa ka'abaini, zuwa idon sau. Don haka in ya tsaya ga rabin kwabri shine sunna, shine mustahabbi, shine filada. In ya wuce babu laifi har ya kai ga ka'abaini, idon sau. Wa kadhalika lin nisa'i halani, su ma mata suna da hali biyu. Halul istihbabi, halin da yake mustahabbi ne, wa huwa ma yazidu ala ma huwa ja'izun lirrijali bi qadri shibrin, abin da yake karuwa ga abin da yake halas ga maza da gwargwadon taka ɗaya. Daga ina kenan? Daga idon sau ɗaya. Wa halu jawazin, da kuma hali na halacci, bi qadari zira'in, wanda yake zai kasance gwargwadon zira'i. Wa yu'ayyidu hadha tafsil, Fi haƙƙin nisa'i, abin da ke ƙara tabbatar da wannan rabewar guda biyu a haƙƙin mata, tunda yanzu na maza duk mun san haka, annabi ya ce ila nisfu sa ko fa in kana labudda fa ilal ka'abaini. Ga mata abin da yake rabewa, ma akhrajahu at-Tabrani fil Awsat min tariqi Mu'tamir an Humayd an Anas an Nabiy sallallahu alaihi wasallama shabbara li Fatimata an aqibiha shibran. Cewa annabi sallama ya yi ma Fatima daga idon sawunta ya ja mata taka ɗaya. Don haka in taka ɗaya tana yi ta isa, in kuma ba ta yi sai a ja shi ya kai zira'i. Don haka maza suna da hali biyu na sa tufafi. Hali na farko na mustahabbi da sunna ya tsaya rabin ƙwabri. Hali na biyu na halacci ya kawo zuwa ga idon sau, duk abin da ya gangaro daga idon sau cikin wuta, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Su kuma mata suna da hali biyu. Hali na farko da idon sau ya ƙara taka ɗaya kawai, sai kasance ya isa rufewa, sun rufe ba a ganin su. Shi kuma wannan shine mustahabbi. Akwai hali na biyu na halacci ya ƙara zira'i ɗaya. Zira'i shine daga gwiwa hannu zuwa ƙarshen yatsu. Ki ƙara haka, to wannan hali ne na jawaz kamar yadda Ibn Hajar ya yi tafsili. Wallahu alam. Don haka mata su ji tsoron Allah. Mata masu nisfu saq. Akwai mata masu nisfu saq, sa inda maza ya kamata su sa. Su kuma mata masu shibr ba su ƙara yayi isbali ya wuce idon sau. Zanin tufafin namiji ya wuce idon sau ya saba mu sunna, ya saba mu koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Tufafin mace ya tsaya idon sau ya saba mu sunna, ya saba mu koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Mace sai ta rufe kafafunta. Kun ga wannan a lokacin tafiya, bale lokacin sallah min babi aula. Don haka mace ba ta sallah babu kafafunta waje, dole sai ta rufe kafafunta ko da safa ko da zane ya kasance ya kai ƙasa. Kaga yanzu idan ba za ta sa zira'i ɗaya ba, in ta sa tufafin da suka kawo mata ƙasa ta sa safa shi kenan yayi. Ƙadamai ne an samu safa, watan tafin ƙafa guda biyu yayi. Wallahu ta'ala alam. Bismillah.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال أخبرني زيد العمي عن أبي الصديق الناجي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: رخص رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأمهات المؤمنين في الذيل شبرا، ثم استزدنه فزادهن شبرا، وكن يرسلن إلينا فنضرب لهن ذراعا.
طيب. Can حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا عيسى عن عبيد الله عن نافع عن سليمان بن يسار عن أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث. قال أبو داود: رواه ابن إسحاق وأيوب بن موسى عن نافع عن صفية. Imam Abu Dawud ya ce حدثنا مسدد قال أخبرنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال أخبرني زيد العمي عن أبي الصديق. Wannan Zaidul Ammi haka ce aka yake ce mai lakabi ne Ammi. Mi a Ammi? Bil ain. Ammi. Na'am? Eh, dan uwan mahaifi, baffa ko? Abin da yasa ake ce mai Zaidul Ammi, duk abin da aka yi sai ya ce sai na gaya ma ammi, sai na gaya ma baffa na. Sai aka mai sai mai baffa, dan baffa. Komi sai ce sai na hatta ukhbira ammi, sai aka ce mai al'ammi. Shine an Zaidul Ammi عن أبي صديق الناجي عن ابن عمر قال: رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم لأمهات المؤمنين في الذيل شبرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiyar mai albarka, cibiyar Darud Da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Sunani Abi Dawud a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis, 4 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Libas. Za mu tashi babi na 37, babun kaifal ikhtimar.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب في الاختمار. قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا عبد الرحمن حا وحدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن وهب مولى أبي أحمد عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم دخل عليها وهي تختمر فقال: لية لا ليتين. قال أبو داود: معنى قوله لية لا ليتين يقول: لا تأتم مثل الرجل، لا تكرره طاقا أو طاقتين.
Imam Abu Dawud ya ce babun kaifal ikhtimar, babi zai muna magana ya ake sa mayafi, ya ake sa mayafi, a kewaya nawa ake yin za a sa mayafi, za a yi ta kewayawa ne yadda ake kewaye rawani, za a yi ta kewayawa ne da ake kewaye leda in ana ɗaure kaya da ita, ko ya ake ɗaure giya, ko ya ake yi. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Zuhair bin Harb qala akhbarana Abdurrahman ha shine Abraham bin Mahdi kenan ha wa akhbarana Musaddad قال أخبرنا يحيى عن سفيان شيني الثوري عن حبيب بن أبي ثابت عن وهب مولى أبي أحمد عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها وهي تختمر. Annabi sallallahu alaihi ya shiga inda Ummu Salma alhali tana sa mayafi. Faƙala, sai annabi ya ce layyatan la layyataini, kewaya ɗaya ba kewaya biyu ba. Qala Abu Dawud ma'ana qaulihi layyatan la layyataini, abin da annabi ke nufi da kewaya ɗaya ba kewaya biyu ba, ya qulu la ta'tamma mithla rajuli, annabi ni yake kada ki sa mayafi kamar yadda namiji ke sa rawani. La tukarrihu taqan aw taqaini, kada ki maimaita shi ya kasance kewaya ta biyu, kewaya ta uku, shine la tukarrirhu taqan, kada ki maimaita shi kewaya biyu, don tukarrirhu maimaita shi in ta taho ta biyu shine taqan aw taqaini ko ta uku in ki yi biyu bisa ga wanda ke yi na farko. Don haka kenan shi mayafi ana ɗaurawa ne ɗauri ɗaya, ba a ɗaurawa yadda ake ɗaura rawani ya kasance ya yi tuli, ya kasance mace ba ta da sukuni a ciki. Tayyib.
باب في لبس القباطي للنساء. قال حدثنا أحمد بن عمرو بن السرح وأحمد بن سعيد الهمداني قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرنا ابن لهيعة عن موسى بن جبير عن عبيد الله بن عباس قال حدثه عن خالد بن يزيد بن معاوية عن دحية بن خليفة الكلبي أنه قال: أتي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بقباطي فأعطاني منها قفطية فقال: اصدعها صدعين، فقطع أحدهما قميصا وأعطى الآخر امرأتك تختمر به. فلما أدبر قال: وأمر امرأتك وأمر امرأتك أن تجعل تحته ثوبا لا يصفها.
وأمر وأمر
قال أبو داود: رواه يحيى بن أيوب. قال عباس بن عبيد الله بن عباس.
Imam Abu Dawud ya ce babun fi libsil qabati lin nisa, babu mai magana game da hukuncin mata su sa alqabati. Alqabati wani tufafi ne na Misira wanda yake shaffaf, wanda yake ana ganin ciki dan lafe-lafe. Don haka menene hukuncin sa tufafi dan lafe-lafe ga mata? Misali, tufafi tana da abaya yan lahe-lahe, misali tana da mayafi ɗan lafe-lafe, misali tana da after dress yan lahe-lahe, me hukuncin haka? Imam Abu Dawud ya ce hadathana Ahmad bin Amr bin Sarh wa Ahmad bin Sa'id al-Hamdani qala akhbarana ibn Lahi'a an Musa ibn Jubair an Ubaidillah bin Abbas أن عبيد الله بن عباس حدثه عن خالد بن يزيد بن معاوية بن دحية عن دحية بن خليفة الكلبي رضي الله عنه أنه قال. Me Albani ya ce muku ga wannan isnadin? Da'if? Saboda me? Saboda wa? Akwai wanda ya ce wani abu. Na'am? Musa bin wa? Saboda Musa bin Jubair, ba saboda Ibn Lahi'a ba. Kun yi ƙoƙarin gano Ibn Lahi'a, amma Ibn Lahi'a a wannan isnadin isnadi da'ifi ne saboda Ibn Lahi'a? Wannan isnadin ba a raunana shi saboda Ibn Lahi'a. Ibn Lahi'a saduqun ikhtalata ba'da tahriqi kutubihi, yayi ikhtilati bayan littattafai ne sun ƙone. Don haka duk wanda ya ji gare shi kafin shekara ta 177, kafin littattafan shi su ƙone, ana karɓar hadisin shi. Kuma dawa dawa suka ji daga gare shi? Cikinsu akwai wa? Na'am?
Mashhurin waɗanda suka ji gare shi su dawa dawa. Akwai al-abadil al-arba'a ko? Dawa dawa. Da Abdullahi bin Wahab al-Masri, kuma nan shine ya rawaito daga gare shi ko? Da Abdullahi bin Wahab al-Masri, dawa? Da Abdullahi bin Mubarak, dawa? Da Abdullahi bin Maslamat al-Qanabi, dawa kuma? Da Abdullahi bin Yazid al-Muqri. Wannan su huɗu sun rawaito daga Ibn Lahi'a, sun rawaito kafin littafai ne su ƙone, don haka ana karɓar riwayar su. Akwai su da yawa, su Abdurrahman bin Mahdi, su Qutaybah ibn Sa'id, akwai su da yawa. Abu Ishaq al-Huwaini ya yi wani bahasi game da Ibn Lahi'a, sai da ya kai su mutum 40, tsakanin wanda yake sahihul hadith da wanda yake da'iful hadith da wanda yake bai da riwaya da yawa da mai riwaya da yawa, sai da ya kidan mutum 40 wanda suka yi riwaya daga Ibn Lahi'a. Abu Ishaq al-Huwaini yana da rai, yana Misra zamne, sai da ya kidan mutum 100 da mutum 40 wa'in dukkanin sun rawaito daga Ibn Lahi'a kafin ya yi ikhtilati. Don haka wannan isnadin duk da akwai Ibn Lahi'a ciki, amma ba Ibn Lahi'a ne illa tai ba, babu matsala. Saboda me? Saboda Abdullahi bin Wahab al-Masri ne ya rawaito da gare shi. Yana cikin albadila guda huɗu wanda ya rawaito gare shi riwayar su. Ibn Hajar abin da ma yake cewa a cikin Taqrib, abin da yake cewa shine riwaya Abdullahi bin Wahab da riwaya Abdullahi bin Mubarak aqrab. Duk cikin ɗaliban Ibn Lahi'a wa'inda ake cewa kamar wa'inda Abu Ishaq al-Huwaini ya tara guda 40 ɗin, to duk wanda a'adal ya ce riwaya da ta fi zama daidai ita ce riwaya Abdullahi bin Wahab al-Masri da kuma riwaya Abdullahi bin Mubarak al-Marwazi. Don haka wannan warwaito daga Abdullahi bin Lahi'a nan Ibn Wahab. Don haka wannan isnadin ingantacce ne saboda riwaya Ibn Wahab ne daga Ibn Lahi'a. Ba ko da yaushe ba ne Ibn Lahi'a yake samun matsala. Isnadin shine Musa bin Jubair wanda yake mastur ne, bi ma'ana majhulul hal ne. Don haka shine matsala hadisin. Dihiya bin Khalifat al-Kalbi radiyallahu anhu yake cewa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qibatiyin, an zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da zannuwa na Misra masu lafe-lafe. Fa atani minha qubtiyatan, sai ya bani ɗaya daga ciki. Fa qala da'ha sid'aini, sai Annabi ya ce ka yanke ta yanki biyu, ka raba ta biyu. Faqta ahaduhuma qamisan, ɗaya ka yi riga da shi ka sa. Wa atil akhara mar'ataka, ɗayan kuma ka ba matarka, tahtamiru bihi, ta yi mayafi da shi. Falamma adbara, lokacin da Dihiya ya juya ya tafi, qala wa amurin mar'ataka, ka umurci matarka an taj'ala tahtahu thawban la yasifuha, ta sa wani tufafi kasanta da baya siffanta ta. Don haka in zaki sa after dress, to sai na ciki sun kasance suna da kauri, to ko an sa ta in bata da kauri babu matsala in tana lafe-lafe. In zaki sa wata riga mai wadda yake shafe-shafe, lafe-lafe, shaffafa, to dole sai ke sa wata mai kauri a ciki, sai ya kasance cewa mai kaurin ta kasance ba ta siffanta jikinki, ba ta hidda surar jikinki, sannan kuma ba ta hidda fata ana gani. Abubuwan da ba a so na farko, surar jiki a fisuwa, a gani surar jiki ta fita. Don za a sa wani tufafi mai kauri amma ya mace jiki ya fidda sura, wannan bai zama hijabi na shari'a ba. Dole sai ya kasance bai mace jiki, bai fidda sura. Na biyu kuma baya fidda kalar jiki, shine shaffaf, wanda yake fidda kalar jiki, wanda ake gane wannan daga waje ana ganin fata ko ana tsinkan fata. رواه أبو داود، قال أبو داود ورواه يحيى بن أيوب قال عباس بن عبيد الله بن عباس.
باب في قدر الذيل. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي بكر بن نافع عن أبيه عن صفية بنت أبي عبيد أنها أخبرته أن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم حين ذكر الإزار: فالمرأة يا رسول الله؟ قال: ترخي شبرا. قالت أم سلمة: إذا ينكشف عنها. قال: فذراعا لا تزيد عليها. قال: حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا عيسى عن عبيد الله عن نافع عن سليمان بن يسار عن أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث. قال أبو داود: رواه ابن إسحاق وأيوب بن موسى عن نافع عن صفية.
Imam Abu Dawud ya ce babun fi qadari zaili, babi mai magana gwargwadon jela za a ce ko tsawon tufafin mace wanda zai wuce idon sau, shine fi qadari zaili, gwargwadon. Yan ce zail wutsiya ake nufi, amma abin da ake nufi ta tufafi da ake sawa.
Don haka ƙasan tufafin mace ya kamata ya kasance gwargwado ne, da na namiji ma gaba ɗaya. Sai ce haddathana Abdullah bin Maslama an Malikin an Abi Bakar bin Nafi an abihi Nafi kenan, baban shi Nafi Maula Ibn Umar. Nafi Maula Ibn Umar thiqa ne, ashabu kutubu sita sun rubuta mai hadisi, amma dan shi Abubakar saduqun ne. Hadisi ne na inda Muslim, yana nan inda Abu Dawud ga ya wuce mu, kuma yana inda Imam Tirmidhi. An Safiyata binti Abi Ubaidin annaha akhbaratu. Wannan Safiya binti Abu Ubaid mata Abdullahi bin Umar ce, mata Abdullahi bin Umar ce, ƴan uwan Mukhtar bin Abi Ubaid Thaqafi ne, wanda akazzab, annabi ya ce fi thaqifata kazzabun wa mubir. To Mukhtar bin Abi Ubaid al-Thaqafi, wanda ƴan uwar shi ce Safiya, mata Abdullahi bin Umar, ita ta bashi labari. Akwai ana cewa ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ta yi rayuwa lokacin annabi, amma dai riwaya ta dun mursala ce, sai ta rawaito daga sahabi. Annaha akhbaratu anna Umma Salma zawjan nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, kaga nan ta yi riwaya daga Ummu Salma. Qalat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina zakara al-izara, ta ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da annabi ya ambaci zane, zanin mumini, ya ce ya tsaya nisfu saq, in ya kasance babu makawa to ya kai ga idon sau. To da annabi ya faɗi haka, da ya ce mumini kawai bai bambance mace ko namiji ba, ƙala sai Ummu Salma ta ce fal mar'atu ya rasulullah, ita mace fa, ita ma za ta sa nisfu saq zuwa rabin qabri, ko ta kawo ta tsaya zuwa ga idon sau? Qala tukhi shibran, sai annabi ya ce ta ƙara ta ɗaya. Qalat Ummu Salma, sai Ummu Salma ya ce idan yankashifu anha, in ta yi haka to zai kuranye, za a ga kafar ta har yanzu. Daga ina za ta ƙara ta ɗaya? Daga nisfu saq ko daga ka'abain? Na'am. In daga nisfu saq ne, ɗawan in ta ƙara ka'abain, annabi ya san kafar ta waje take, da haka ba zai iya zama daga nisfu saq ba ne. Don haka annabi daga ka'abaini ne. Zan zo in karanta muku magana Ibn Hajar ku ji me ya ce. Sai ta ce annabi qala tukhi shibran, sai annabi ya ce to ta ƙara ta jawo shi ƙasa ya kasance ta ɗaya. Wannan shine shibr, daga wannan zuwa wannan, daga babban farce, ƙarshen akaifa ko yatsa ko kumbar babban farce zuwa ga na tsakiya, shine shibran. Sai qalat Ummu Salma, sai Ummu Salma ta ce idan yankashifu anha, in ta yi haka in tana tafiya to lalle zai kwari, za a ga dai kafafunta, tafin kafafunta sai an ga dai. Qala fa dhira'un ko kuma zira'an, dukkanin shi fim la yazidu anha alayhi, kai kar ta ƙara akan zira'i ɗaya. Ibn Hajar ya ce qala al-Hafiz fil Fatah inna lirrajuli halaini, namiji yana da hali biyu wajen sa tufafi. Halu istihbabin, halin da yake zama mustahabbi ne, wa huwa an yaktasira bil izari ala nisfi saqi, wannan ya sa shi daidai rabin kwabri, wannan mustahabbi ne tufafi su tsaya rabin kwabri. Wa hala jawazin, da kuma halin halacci, wa huwa ilal ka'abaini, to shine zuwa ka'abaini, zuwa idon sau. Don haka in ya tsaya ga rabin kwabri shine sunna, shine mustahabbi, shine filada. In ya wuce babu laifi har ya kai ga ka'abaini, idon sau. Wa kadhalika lin nisa'i halani, su ma mata suna da hali biyu. Halul istihbabi, halin da yake mustahabbi ne, wa huwa ma yazidu ala ma huwa ja'izun lirrijali bi qadri shibrin, abin da yake karuwa ga abin da yake halas ga maza da gwargwadon taka ɗaya. Daga ina kenan? Daga idon sau ɗaya. Wa halu jawazin, da kuma hali na halacci, bi qadari zira'in, wanda yake zai kasance gwargwadon zira'i. Wa yu'ayyidu hadha at-tafsil fi haqqin nisa'i, abin da ke ƙara tabbatar da wannan rabewa guda biyu a haƙƙin mata, tunda yanzu na maza duk mun san haka, annabi ya ce ila nisfu sa ko fa in kana labudda fa ila al-ka'baini. Ga mata abin da yake rabewa, ma akhrajahu at-Tabrani fil Awsat min tariqi Mu'tamir an Humayd an Anas an nabiy sallallahu alaihi wasallama shabbara li Fatimata an aqibiha shibran, cewa annabi sallama ya yi ma Fatima daga idon sawunta ya ja mata taka ɗaya. Don haka in taka ɗaya tana yi ta isa, in kuma ba ta yi sai a ja shi ya kai zira'i. Don haka maza suna da hali biyu na sa tufafi. Hali na farko na mustahabbi da sunna, ya tsaya rabin ƙwabri. Hali na biyu na halacci, ya kawo zuwa ga idon sau, duk abin da ya gangaro daga idon sau cikin wuta, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Su kuma mata suna da hali biyu. Hali na farko, da idon sau ya ƙara taka ɗaya kawai, sai kasance ya isa rufewa, sun rufe ba a ganin su. Shi kuma wannan shine mustahabbi. Akwai hali na biyu na halacci, ya ƙara zira'i ɗaya. Zira'i shine daga gwiwa hannu zuwa ƙarshen yatsu.
Ƙara haka, to wannan hali ne na jawaz kamar yadda Ibn Hajar ya yi tafsili. Wallahu alam. Da haka mata su ji tsoron Allah. Mata masu nisfu saq, akwai mata masu nisfu saq sa inda maza ya kamata su sa. Su kuma mata masu shibr shibr ba su ƙara yayi isbali ya wuce idon sau. Zanin tufafin namiji ya wuce idon sau ya saba mu sunna, ya saba mu koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tufafin mace ya tsaya idon sau ya saba mu sunna, ya saba mu koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mace sai ta rufe kafafunta. Kun ga wannan a lokacin tafiya, bale lokacin sallah min babi aula. Don haka mace ba ta sallah babu kafafunta waje, dole sai ta rufe kafafunta ko da safa ko da zane ya kasance ya kai ƙasa. Kaga yanzu idan ba za ta sa zira'i ɗaya ba, in ta sa tufafin da suka kawo mata ƙasa, ta sa safa shi kenan yayi. Ƙadamai ne an samu safa, watan tafin ƙafa guda biyu yayi. Wallahu ta'ala alam. Bismillah.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال أخبرني زيد العمي عن أبي الصديق الناجي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رخص رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأمهات المؤمنين في الذيل شبرا، ثم استزدنه فزادهن شبرا، وكن يرسلن إلينا فنذرأ لهن ذراعا.
طيب. Can حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا عيسى عن عبيد الله عن نافع عن سليمان بن يسار عن أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث. قال أبو داود رواه ابن إسحاق وأيوب بن موسى عن نافع عن صفية. Imam Abu Dawud ya ce حدثنا مسدد قال أخبرنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال أخبرني زيد العمي عن أبي الصديق. Wannan Zaidul Ammi haka ce aka yake ce mai lakabi ne Ammi. Mi a Ammi bil ain Ammi. Na'am, eh, dan uwan mahaifi, baffa ko? Abin da yasa ake ce mai Zaidul Ammi, duk abin da aka yi sai ya ce sai na gaya ma ammi, sai na gaya maka baffa na. Sai aka mai sai mai baffa dan baffa ko bi sai ce sai na hatta ukhbira ammi, sai aka ce mai al'ammi. Shine an Zaidul Ammi an Abi Sadiq Naji an Ibn Umar qala rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummahatil mu'minina fi dhaili shibran. Annabi ya yi rangwame ga ummahatul mu'minin su ja zanin su ya kasance ta kadaya, thumma tazadnahu, sannan suka nemi ya ƙara musu, fazadahunna shibran, ya ƙara musu wata ta biyu, ta kadaya kenan, ya ƙara biyu. Fa kunna yursilla ilaina fa nazra'u lahunna dhira'an, sun kasance suna kawo muna sai mu auna musu, sai mu nuna musu ga inda ya tsaya, sai su fahimta. Wannan hadisi Albani ya za a fashi ko sahihun ne, saboda sahihun lima qablahu, da haka wanda aka gabane duk ma'anar su ɗaya. Babun fi
باب في إهاب الميتة. قال حدثنا مسدد ووهب بن بيان وعثمان بن أبي شيبة وابن أبي خلف قالوا حدثنا سفيان عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال مسدد ووهب عن ميمونة قالت أهدي لمولاة لنا شاة من الصدقة فماتت، فمر بها النبي صلى الله عليه وسلم فقال ألا دبغتم إهابها واستنفعتم به؟ قالوا يا رسول الله.
Okay, yayi wastanfa'tum.
واستنفعتم به؟ قالوا يا رسول الله إنها ميتة. قال إنما حرم أكلها. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد قال حدثنا معمر عن الزهري بهذا الحديث لم يذكر ميمونة. قال فقال ألا انتفعتم بإهابها؟ ثم ذكر معناه لم يذكر الدباغ.
Imam Abu Dawud ya ce babun fi ihabil maita, babu mai magana game da fatan mataccen abu, fatan mushe, mai hukuncin amfani da ita a yi tufafi. Ya ce haddathana Musaddad wa Wahab bin Bayan. Wata wannan yana da amfani a wannan lokacin mutum da ake tufafi da su yanzu kuma ma min babi aula. Wahab bin Bayan wa Uthman ibn Abi Shayba wa ibn Abi Khalaf qalu akhbarana Sufyan an az-Zuhri an Ubaidillah ibn Abdullah ko an ibn Abbasin qala Musaddad wa Wahab, su biyu suka ce, don Imam Abu Dawud da malami uku gare, Musaddad da Wahab da Uthman bin Abi Shayba. Da Musaddad da Wahab suka ce an Maimunata qalat uhdiya, an Ibn Abbasin an Maimuna.
Yanzu ku kiyaye, malami nawa ga Abu Dawud? Malami uku ko? Da Uthman bin Abi Shayba da Musaddad da Wahab ko? Eh, da Musaddad da Wahab duk sun kai shi zuwa ga Maimuna, ba su tsaya ga Abdullah bin Abbas ba. Shi kuma Uthman bin Abi Shayba ya aje hadisin gawa da Abdullah bin Abbas. Wannan la yadhurru, kilahuma sahabi. Faddal. Malami huɗu, dawa dawa? Musaddad da Wahab da Uthman bin Abi Shayba da Ibnu Abi Khalaf. Mi suna Ibnu Abi Khalaf? Muhammad bin Ahmad bin Abi Khalaf. Ahsant. Muhammad bin Ahmad bin Abi Khalaf. Don haka Imam Abu Dawud yana da waɗannan malaman guda huɗu, da Musaddad da Wahab da Ibn Abi Khalaf da Uthman bin Abi Shayba. Sai biyu cikin su, Musaddad da Wahab, suka kai shi ga Maimuna, biyu kuma suka tsayar da shi gawa Abdullah bin Abbas, amma la yadurru ko? Qalat uhdiya li maulatin lana shatun min as-sadaqa. Nana Maimuna tace an ba da sadaka ga wata 'yantattar baiwanmu ta akuya. An ba da sadaka akuya ga 'yantattar baiwanmu. A Ahlul Baiti suna cin sadaka? To ya kai aka ba da sadaka ga 'yantattar baiwa ta Maimuna? Na? Ba su an ka ba ba. Ɗayyib, shikenan, bai wasu aka ba ko? To Annabi sassa ya ce ma Zaid, inna maulal qaumi min anfusihim. Yana ma Zaid cin zakka, jin sadaka, ya ce baya cin sadaka saboda cikin mu yake. Shine irin wannan ne. To ya za su ci sadaka tunda su mawali ne, yantaccen bayi ne na Ahlul Baiti? Ga Annabi sun san ya hana ma Zaid bin Haritha cin sadaka, ya ce inna maulal qaumi min anfusihim. Na? To shi bisa bai ci a bashi kyautar.
Abin da ya sa shi ainihin Zaid ya shigo ta layin manzon Allah sallallahu Su ko ta matan manzon Allah ne, su kuma sun zama ainihin Ahlul Baiti ne saboda sun aure.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Ahsanta, wannan nake so ku fahimta. Yanzu shi Zaid far'ul asli ne. Annabi sallallahu shine asali ga Ahlul Baiti. Banu Hashim dukkan su ne asali. Yanzu yantaccen bawan duk ɗaya daga cikin Banu Hashim, yantaccen bawan Hamza ba zai ci zakka ba, yantaccen bawan Ali bin Abi Talib ba zai ci zakka ba, yantaccen bawan Nana Fatima ba zai ci zakka ba, yantaccen bawan Al-Hasan da yantaccen bawan Al-Husainu ba zai ci zakka ba, da yantaccen bawan duk wani Aqil bin Abi Talib, Ja'far bin Abi Talib da sauransu ba zai ci zakka ba. Saboda me? Saboda shi far'ul asli ne. Yantaccen bawan ya shigo ne ta hanyar wanda yake shi original, wanda yake shi dukkanin su original ne, amma abin da ke nuhi wanda yake shi ne asali asali. Amma matan Annabi sallallahu alaihi sun shigo Ahlul Bait ne ta me? Ta aure. Da ba su aure Annabi ba da Ahlul Bait ne? Don haka yantaccen bawan su in ya shigo abin yayi, kun gane, yayi nisa. Don haka su far'ul far'i ne, su bayan su da Barira ta ci kyauta ko ta ci sadaka kai. Har Annabi ya ce innahu laha sadaqa wa lana minha hadiya. Yanzu ga an ba da kyauta ga yantattar baiwan Nana Maimuna. Duk wanda yake nuna cewa saboda Nana Maimuna da Nana Aisha radiyallahu anhuma Ahlul Baiti ne, amma sun shigo cikin Ahlul Baiti ne a matsayin far'i ba asali ba. Idan akwai ƴar uwa ta uba ɗaya uwa ɗaya da Nana Aisha, kamar Nana Asma'u, to ba Ahlul Baiti ba ce. In akwai ƴar uwa ɗaya ta Maimuna radiyallahu anha, ba Ahlul Baiti ba ce. Yanzu misali mahaifiyar Ummul Fadl, mahaifiyar Ibn Abbas, ba Ahlul Baiti ba ce Ummul Fadl. Saboda me? Saboda ba ta shigo ta asali asali ba. Mun fahimta ko? Don haka Ahlul Baiti wanda ba su cin zakka, haka duk wanda ya shigo cikinsu daraja ta farko bai cin zakka. Don haka bayan su, yantaccen bayan su ba su cin zakka. Matan Annabi sun Ahlul Baiti ne, amma sun shigo ne ba Banu Hashim ba ne, sun shigo ne sanadiyar aure. Don haka yantaccen bayan su suna cin zakka. Barira ta ci zakka, kuma ga wannan yantattar baiwa tana na Maimuna, ita ma an bata sadaka. Hudiya li maulatin lana shatun min sadaka, an ba yantattar baiwan mu kyauta ta sadaka ta akuya. Famatat, sai akuyar ta mutu. Famara biha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya wuce akan akuyar. Faqala ala da baktum ihabaha fastamta'tum ko wastanfa'tum bihi? Misa ba za ku jeme fatar ba sai ku yi amfani da ita? Qalu ya Rasulullahi innaha maita, suka ce ya manzon Allah, ai matacce a bushe ce. Faqala inna ma hurrima akluha, Annabi ya ce ai cinta kawai aka haranta. Mun fahimta ko? Don haka za a iya jeme ta a yi wani amfani da ita.
Wannan hadisi yana da matukan muhimmanci ta abubuwa da yawa. Kun ga fa'ida ta farko da muka cire ciki ko, ta cewa mawali ahlul mawali ummahatul mu'minina yana halatta zakka. To yanzu kuma ga wata fa'ida ta biyu. Ga annabi ya tabbatar da cewa mataccen abu idan aka je mai fata za a yi amfani da ita, an haranta ci. Ashe cewa da Allah ya yi hurimat alaikumul maitatu waddamu, yanzu an samu hadisi yayi taksisin Qur'ani. Qur'ani ya zo am hurimat alaikumul maitatu, an haranta muku matacce, an hana ci, an hana sawa, an hana duk, hurimat kawai mutlakan yanzu. Sai yanzu hadisi sai zo ya ce a'a, ai inna ma hurima akaluha, sai ya yi taƙayyidi, sai ya taksisi. Don haka hadisi ingantacce yana taksisin umumin aya. Aya ta zo am, hadisi ya zo yayi taksisin ta. Ɗayyib. Sannan kuma wannan hadisi yana ɗaya daga cikin abin da muke tsananin buƙata a wannan zamanin, a wannan lokacin, shine shin fata ta mushe idan aka jeme ta yana halatta a yi amfani da ita? Kaga yau ana amfani da belt na fata, ana amfani da takalmi na fata, ana amfani da hufi na fata, ana amfani da jakka ta laptop da jakkan mata da jakkan ratayewa don na fata, ana amfani da jacket ta fata. Wa'ina abubuwan da yawa wanda kila ba wanda a nan yake sai ga cewa duk yana iya istigna'i da su. Akwai wanda gaba ɗaya shi bai sa belt, bai sa rigar fata, bai riƙa jikar fata, bai kwaye. Amma misali wanda azam na ƙasashen Turai da inda ake wa bai iya istigna'i, bai iya wadatuwa daga wannan. Ko da yaushe yana buƙatar fata, ko dai ta jikka ko ta jacket. In sanyi yayi sanyi, irin waɗannan tufafi, irin sweater ba ta amfani, sweater ba ta amfani sai an sa sweater, an sa jacket ta fata sannan ta yi amfani. To me halascin shi? Kaga wannan hadisi ya nuna mana in an je mai fata matacce ya zama halas. To amma dukkanin matacce ne? Malamai sun yi saɓani da yawa har ƙauli bakwai. Akwai wani ƙauli da ko ruwaito shi ba a yi, saboda me? Imamun Nawawi ya kawo su duka a cikin Sahih Muslim, saboda akwai ƙaulin da ke cewa ana amfani da shi ko an jeme ko ba a jeme ba. Kaga wannan ya ci karo da hadisi. Amma malamai sun yi saɓani har ƙauli bakwai. Cikin su akwai ƙauli uku wanda suka fi tasiri. Akwai ƙaulin da Imamun Nawawi ya jingina ma Malikiya cewa ana amfani da duk abin da aka jeme, fata kowace iri ce in aka jeme, amma kuma wajenta ɗaya ya tsarkaka, cikinta bai tsarkaka ba. Don haka yusalla alaiha wala yusalla fiha. Kun fahimta? Cewa fata ta komi ce ce an aka jeme ta, ta tsarkaku, amma wajenta ɗaya ya tsarkaku banda cikinta. Don haka wajenta inda ake tabawa, in fata ta yi kaurin haka da nan da nan gefen duk yana da tsarki, amma ciki tsakiya bai da tsarki. Don haka yusalla alaiha wala yusalla fiha, ana sallah a kanta. Don haka in agalemi ne, in tabarma ne, in kafet ne aka yi da ita, za a shimfiɗa, za a yi sallah, don najasar tana can ciki. In akwai najasa ƙasa, kasa tabarma mai kauri ka yi sallah a kanta, babu matsala. Amma wala yusalla fiha, ba a sallah cikinta. Kaga ka wannan kauli ba za a sa jacket ba saboda an yi sallah fiha, ba za a sa belt ba saboda shi ma fiha ne ba alaiha ba. Mun fahimci wannan? Amma dai wannan kaulin ya yi wahala. Kauli na biyu shine na Shafi'iyya, cewa dukkaninsu ana amfani da su banda na alkhinzir da alkalb. In dai fata ba ta alade ba ce, in dai fata ba ta kare ba ce, to kowace fata ma in aka je mai ta tsarkaku yadda hadisin ya nuna, don haka za a yi amfani da ta tsarkaku akan haka. Wannan kaulin ya ɗan fi sauƙi, amma sai dai in ka te sayan belt ka tabbata ba fatar kare ta ba, ba fatar alade ba ce. Takalmi ma in za ka saye, saboda ko da ba da su za ka sallah ba, to bai yiwa ke. Don haka su suna ganin banda fata alade, banda fata alkhinzir, banda fata alade, banda fata kare. Ƙauli na uku cikin ƙauli uku da nake so in kawo muku, wanda duk shi fi sauƙi, shine na Zahiriya. Dawud da Zahiri da Ahlu Zahiriya sun ce kowanne iri mutlaqan. Kuma ga alama wannan ƙaulin shi fi sauƙi a wannan zamanin. In ka je yanzu sayan jacket, baka iya gane wacce aka yi da alade, wacce aka yi da kare. Kawai an jeme, an jeme, alhamdulillah kawai. Kuma jemewa yanzu ana jemewa da chemicals, ana jemewa kamfuna, duk fata da kaga ayi amfani da ita sai da aka jeme ta aka yi amfani da ita. Don haka ƙaulin Zahiriya a wannan zamanin da muke ciki ya fi sauƙi. Don haka mai belt na fata akan ƙaulin Zahiriya yana iya sallah da abinai. Amma akan ƙaulin Malikiya da ƙaulin Shafi'iyya da ƙaulin wasu malamai, wanda ya sallah da belt, in aka bincika aka ga na kare ne ko na alade ne fata, babu sallah ta, yayi sallah da najasa. Ina fatan mun fahimta ko? Don haka ƙaulin Zahiriya a wannan zamanin ya fi ba da sauƙi, sai ya kasance kasa jacket ɗinka, kasa waye, In ka je inda Allah ranar lahira kana ya kama Dawud da Zahiri da Ibn Hazm, ka ce ya Allah su suka bani fatawa, mallamai ne suka ce yana halatta a yi. Gaskiya ni ma na fi ganin sauƙin wannan ƙaulin domin sauƙi, wal mashaqqatu tajlibu taysir. Yanzu ana yawan amfani da fata, wani jikate ta laptop, wani wallet inai yana cikin aljihu ne, ka ce sai ya fidda wallet in zai sallah, ka ce sai ya cire belt in zai sallah, ka ce sai ya cire jacket ne lokacin sanyi in zai sallah, ka ce sai ya cire, sai ta aji jakarta, ka ce sai ya aji wasu abubuwa, agogo na fata, ka ce shi ma sai an cire shi a aje in za a sallah domin ba a san ko fatan mi ba ce. To wannan cikin wancan ƙaulukan da nace muku wasu ba su da inganci, akwai mai cewa gaba ɗai ba ta yi, akwai mai cewa gaba ɗai ba ta yi, akwai mai cewa ko an je mai ko ba a je mai ba tana yi. Kun ga wannan ƙaulin guda biyu ba su da ƙarfin arwaito su domin sun saba ma hadisi, su kwata-kwata suka saba ma hadisi. Haka insha Allah ƙauli mafi inganci shine ƙauli insha Allah mai mafi sauƙi shine ƙaule Dawud da Zahiri. Kuma Sheikh Muhammad Misali Uthaymin ya ce ya malamai suka yi saɓani, duk ƙaulin da ya fi, in babu nassi kwata-kwata, duk ƙaulin da ya fi sauƙi shi ya fi zama daidai, saboda Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Don haka shi inda Sheikh Muhammad Salih Uthaymin duk ya kai malamai da suka yi saɓani babu nassi kwata-kwata, to duk mafi sauƙi shi ya daidai da shari'a kawai shine daidai. Wallahu ta'ala alam. To kun ganan kuma annabi wannan kaulin na zahiri ya daidai da zahirin hadisin. Yanzu cikin babu inda aka ce banda alkhinzir, banda kare, cikin hadisi ai ba a nassanta ba. Wallahu alam.
قال حدثنا محمد بن يحيى بن فارس قال حدثنا عبد الرزاق قال قال معمر وكان الزهري ينكر الدباغ ويقول يستمتع به على كل حال. قال أبو داود لم يذكر الأوزاعي ويونس وعقيل في حديث الزهري الدباغ، وذكره الزبيدي وسعيد بن عبد العزيز وحفص بن الوليد ذكروا الدباغ.
Imam Abu Dawud ya mai mu isnadi. Ku diba isnadin hadisin da muka karanta, waye rawaito daga Zuhuri? Wannan da muka gama karanta, wannan gama fassarawa. Waye riwaya daga Zuhuri? Na'am, Sufyan. Sufyan waye? Bin Uyayna. Sufyan bin Uyayna ya rawaito daga gare shi. Kun ga ciki cewa yayi qala ala dabagtum ihabaha, shin misa ba ku je mai ba? Qala haddathana Musaddad qala akhbarana Yazid. Yanzu hadisi na gaba nake karantawa. Qala akhbarana Ma'mar an Zuhri. Yanzu rawaito daga Zuhri Ma'mar, can rawaito daga Zuhri Sufyan bin Uyayna. Yanzu Ma'mar bi hadha alhadith wa lam yadhkur Maimunata qala fa qala alam tafa'tum bi ihabiha? Sai ya ce misa, annabi ya ce misa ba kai amfani da fatar ba. Thumma zakara ma'anahu lam yadhkur dibaga, bai ambaci sai an je mai ba. Kun fahimci wannan? Yanzu mun samu riwayar Sufyan daga Zuhuri ta ce mai a je mai. Yanzu mun samu riwayar Ma'amar daga Zuhuri bata ambaci jemewa ba, kawai amfani da fatat. قال حدثنا كيا يمuna sutu. قال حدثنا امام ابو داود يتي حدثنا محمد بن يحيى بن فارس قال اخبرنا عبد الرزاق قال قال معمر وكان الزهري ينكر الدباغ. Imam Zuhri shi yana inkarin wannan lafazin na dibag. Daga shi Imam Zuhri yana cikin mai wancan kaulin da muka ce bai da ƙarfi, shi yana ganin fata kawai ana amfani da ita ba sai an je mai ba. Saboda hadisin wata riwaya da ta zo gare shi ta zo da hallanta fatun bi ihabiha, bai ce da baktum ba. Daga shi Zuhuri yana cikin mai wancan kaulin, cikin kaulin guda biyu da yake cewa shi ko ma an je mai ko fata ta ko mice ce, ko an je mai ko ba a je mai ma za ka yi amfani da ita. قال أبو داود لم يذكر الأوزاعي ويونس وعقيل في حديث الزهري الدباغ. Da الأوزاعي عبد الرحمن بن عمرو kenan ko, da Yunus bin man Yazid al-Aili, da Aqil bin waye bin Khalid, dukkanin su manyan ɗaliban Zuhuri ne. Dukkanin su ba su ambaci jemewa ba a cikin hadisin Zuhuri. Da su da wa kuma? Da Ma'amar ga ya ce ya wuce mu. Sai ce wa zakarahu Zubaidi wa Sa'id bin Abdul Aziz wa Hafs bin al-Walid, duk wa'annan kuma sun ambaci dibag. Man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz wa man zakara hujjatun ala man lam yadhkur. Haka wannan ta inganta kuma ta zo a wani hadisi daban wanda ba na Zuhuri ba da hakan. Bismillah.
قال حدثنا كثير قال أخبرنا سفيان عن زيد بن أسلم عن عبد الرحمن بن وعلة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إذا دبغ الإهاب فقد طهر.
Kamar yadda za mu ji.
Imam Abu Dawud ya ce حدثنا محمد بن كثير قال أنبأنا سفيان عن زيد بن أسلم عن عبد الرحمن بن وعلة عن ابن عباس قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا دبغ الإهاب فقد طهر. Yace na ji Annabi sai yana cewa idan an je mi fata ta yi tsarki. Kun ga nan akwai Zuhuri ciki? Babu Zuhuri ciki, kuma an ɓaci jemewa. Haka magana jemewa ta tabbata a hadisin da ba na Zuhuri ba, sannan ta tabbata a hadisin Zuhuri a riwayar wasu. Cikinsu akwai Sufyan bin Uyayna ko akwai Az-Zubaidi ga yanan, akwai Sa'id bin Abdul Aziz, akwai Hafs bin Al-Walid. Haka dai dibag din ya tabbata a hadisi ingantacce.
قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن يزيد بن عبد الله بن قسيط عن محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان عن أمه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر أن يستمتع بجلود الميتة إذا دبغت.
Idza dubigat. Kun ga shi ma wannan ya zo da haka ko? Ya zo da idza dubigat. Amma saboda wannan da ya ruwaito Muhammad bin Abdurrahman bin Thawban an ummihi, saboda uwa ta mastura ce makabula, Albani ya zo a hadisin nake tsammani.
قال
Ya zo a fashi? Ya kamata.
قال حدثنا حفص بن عمر وموسى بن إسماعيل قال حدثنا همام عن قتادة عن الحسن عن جون بن قتادة عن سلمة بن المحبق أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك أتى على بيت فإذا قربة معلقة، فسأل الماء، فقالوا: يا رسول الله، إنها ميتة. فقال: دباغها طهورها.
Imam Abu Dawud ya ce حدثنا حفص بن عمر وموسى بن إسماعيل قال أخبرنا همام عن قتادة عن الحسن عن جون بن قتادة عن سلمة بن محبق أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، cewa Annabi sallallahu alaihi da ya dawo a hanyar dawowa a yaƙin Tabuka, ata ala baitin, ya wuce wani gida, fa idza qirbatun mu'allaqatun, sai ga wani salka wadda an rataya ta. Kun gane ko? Salka ta ruwa wadda ake sa ruwa, kamar yanzu yadda ake aje randa bakin gida, sai Annabi ya wuce ta a rataye. Fasa alal ma'a, sai ya tambayi ruwa zai sha ciki. Faƙalu ya Rasulallah innaha maita, suka ce manzo Allah mataccen mushe ne, ta mushe ne ba a yanke ba. Saboda me? Saboda musulunci bai kai ga waɗannan mutanen ba, don haka ba su yanka ba, don haka kawai matacce ne. Faƙala dibaguha tsahuruha, sai Annabi ya ce je ta da aka yi shine tsarkinta. Kaga wannan in ka ƙara da wannan, kaga zai yi ta kaza ne, zai yi ta alade ne, zai yi ta kare ne, to zai su sun san na alade da kare. Akwai wancan hadisi na cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi shariba min muzadati imra'atin mushrika. Hadisi yana da tsawo, a Muslim ma mun wuce shi kwanakin baya, a Bukhari mun wuce shi, amma a Bulugul Maram ya zo da wannan dan takaitacce cewa Annabi sallallahu alaihi ya sha ruwa daga salka ta wata mata mushrika. Kaga duk da yana nuna cewa dai kowanne ne an je mai kawai za a yi amfani da shi. Haka mu da belt yake zo mana daga ƙasashen kafirai, mu da jacket take zo mana daga ƙasashen kafirai, mu da wallet take zo mana daga ƙasashen kafirai. To duk wannan ma Annabi ya sha ruwa ga su a cikin randa, a cikin tulu, a cikin salkata mutane wanda ke mushrikai, wanda yake kuma mataccen abu ne. Janareta ya ce mu tsaya, amma dai mu sa hadisi ɗayan yana saruwa.
قال حدثنا أحمد بن صالح.
Minti nawa muka yi? Na? A sa mai mu ci gaba kawai.
قال حدثنا أحمد بن صالح.
A gincira ko a sa mai?
قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو يعني ابن الحارث عن كثير بن فرقد عن عبد الله بن مالك بن حذافة قال حدثه عن أمه الآلية بنت سبيع أنها قالت: كان لي غنم بأحد فوقع فيها الموت، فدخلت على ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك لها، فقالت لي ميمونة: لو أخذت جلودها فانتفعت بها. فقالت: أو يحل ذلك؟ قالت: نعم. مر على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رجال من قريش يجرون شاة لهم مثل الحمار، فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لو أخذتم إهابها. قالوا: إنها ميتة. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يطهرها الماء والقرظ.
Za a tada janareta mu jira? طيب، إمام أبو داود يقول: حدثنا أحمد بن صالح قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني عمرو يعني ابن الحارث عن كثير بن فرقد أن عبد الله بن مالك بن حذافة حدثه عن أمه الآلية بنت سبيع أنها قالت: كان لي غنم بأحد. Tace na kasance na da tumaki a Uhudu. فوقع فيها الموت, sai wasu suka mutu. فدخلت على ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم, sai ni shiga inda Maimuna mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. فذكرت ذلك لها, sai ni ambatan mata wannan. فقالت لي ميمونة: لو أخذت جلودها فانتفعت بها. Da ke ɗauki fatatta ita matatta tunkiya ko akuya ko ragon, kin yi amfani da ita. فقالت, sai ta ce: أو يحل ذلك, yana halatta haka? In ji wa? In ji Al'aliya bintu Subai'in, ko take ce Nana Maimuna radiyallahu anha, yana halatta an yi amfani da matacce, tun ga matacce ne, amfani da fatan shi? قالت: نعم، مر على رسول الله صلى الله عليه وسلم رجال من قريش يجرون شاة لهم مثل الحمار. Tace wasu matasa ko wasu mutane daga Qurayshawa sun wuce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna jan akuyar su matatta kamar jaki. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أخذتم إهابها. فقالوا: إنها ميتة. Sai Annabi ya ce da kun ɗauki fatatta, sai suka ce matatta, ai matacce ne, mushe ce ya Rasulullah. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يطهرها الماء والقرظ. Sai Annabi ya ce ruwa da bagaruwa suna tsarkake shi. Don haka da an sa an jeme da ruwa da bagaruwa, an jeme ta, shikenan ta zama halas. Yanzu ba dole sai an sa bagaruwa ba. Yanzu ana akwai chemicals da ake sawa, akwai irin jimar da aka yi, kawai ana nufin a jeme kawai, kamar a ce a wanke ne, inda an ce a sa kaza a wanke, yanzu kuma akwai wani abu da ya fi shi wankewa, an wanke ya yi. Don haka dai fata in an jeme ta, kuma duk fata jemamma ce. Me yasa an jeme ta? Yanzu ba za ka je ka samu fata ta mataccen abu kawai ka yi amfani da ita ba. A'a, sai ya kasance wadda aka jeme, insha Allah amfani da ita yana halatta akan kauli mafi inganci.
باب من روى ألا ينتفع بإهاب الميتة. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن عبد الله بن أكيم قال: قرئ علينا كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بأرض جهينة وأنا غلام شاب ألا تستمتعوا من الميتة بإهاب ولا عصب.
Karanta na gaba.
قال حدثنا محمد بن إسماعيل مولى بني هاشم قال حدثنا الثقفي عن خالد عن الحكم بن عتبة عن الحكم بن عتيبة أنه انطلق هو وناس معه إلى عبد الله بن أكيم رجل من جهينة. قال الحكم: فدخلوا فقعدت على الباب فخرجوا إلي فأخبروني أن عبد الله بن أكيم أخبرهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب إلى جهينة قبل موته بشهر ألا ينتفعوا من الميتة بإهاب ولا عصب. قال أبو داود: فإذا دبغ لا يقال له إهاب، إنما يسمى شنا وقربة. قال النضر بن شميل: يسمى إهابا ما لم يدبغ.
Imam Abu Dawud ya ce حدثنا, babu ما روي ألا يستنفع بإهاب الميتة. Babu abin da aka ruwaito cewa ba a amfani da fata. Na'am? Ban ji ba? Ban ji ba? Okay, babu من روى ألا يستنفع بإهاب الميتة. Babu wanda ya ruwaito shi ba a amfani da fatan matacce. Don haka yanzu hadisi da za mu karanta sun ce ba a amfani da fatan mushe. In abu ya zama mushe ba a amfani da fata ta yi. Za mu je da malamai suka yi ƙoƙarin jam'i tsakanin su. Imam Abu Dawud ya ce حدثنا حفص بن عمر قال أخبرنا شعبة عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن عبد الله بن أكيم قال قرئ علينا كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بأرض جهينة. An karanta mana littafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Juhaina. وأنا غلام شاب, ina yaro ƙarami matashi. ألا تستمتعوا من الميتة بإهاب ولا عصب, cewa kada ku yi amfani da fatan wani abu da ya kasance matacce, fata tai kada ku yi amfani da ita. Wannan hadisi kun ga shi bai ce a jeme a yi amfani ba, ko cewa ɗaya kar a yi amfani. Ga hadisi na biyu nan duka ɗaya ne.
Yace حدثنا محمد بن إسماعيل مولى بني هاشم قال أخبرني الثقفي عن خالد عن الحكم بن عتيبة أنه انطلق هو وناس معه إلى عبد الله بن أكيم. Cewa ya tafi a Hakam bin Utaiba ya ce ya tafi da wasu mutane zuwa ga Abdullahi bin Ukaimin, rajulun min Juhaina, wani mutum daga cikin kabilar Juhaina. Qala al-Hakam, Hakam bin Utaiba ya ce, fadakhalu, sai suka shiga inda shike, wa qa'adtu alal babi, sai ni zauna ni bakin ƙofa. Fa kharaju ilayya fa akhbaruni, sai suka fito suka bani labari, anna Abdullahi ibn Ukaimin, cewa wannan sahabin Abdullahi ibn Ukaim ya ba su labari, akhbarahum, ya ba su labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kataba ila Juhainata qabla mautihi bi shahrayn, cewa Annabi sallama ya rubuta zuwa ga Juhaina kahin rasuwa ta da wata 2, la tantafi'u min almaitati bi ihabin wala asabin, kada ka yi amfani da fata abu matacce, kada ku yi amfani da fata abu matacce ko asabin. Asabin shi ma kamar ƙwahoto ne ko gaba ɗaya kada a yi amfani da wani abu da ya fito daga matacce. Ɗayyib, kun ga wannan hadisan sai suka zo haka, su ba su ce an je mai a yi amfani da shi ba. Ibn al-Qayyim ya ce sai wasu malamai suka yi saɓani a kai. Ibn al-Jauzi ya ce wannan hadisan sun yi ittirabi da yawa, waɗannan guda biyu na Hakan bin Utaiba daga sahabin hadisin wane ne? Abdullahi bin Ukaim, cewa hadisan sun yi ittirabi da yawa, don haka kawai da'ifai ne wa'ancan za a amfani da su. Wasu suka ce ba su yi ittirabi da yawa da ba amfani da su ba, kawai wa'annan sun ce ba amfani da ihab. Ana ce mata ihab ne kafin a jeme, in an jeme ta koma jild. Don haka duk in na baya da Annabi ya magana ihab sai ya ce sai a jeme, nan kuma sai ce kada a yi amfani da ihab. Kun fahimta ko? Watan kada a yi amfani da fatan mushe, sai ya tsaya nan, bai ce wadda aka jeme ko wadda ba a jeme. Don haka ka a yi amfani da fatan mushe. Sai aka samu wani hadisai ya ce in an jeme ta a yi amfani da ita. Don haka wancan hadisan ana gabatar da su akan wannan. Kuma wannan hadisan suna nan suna aiki cewa fatan mushe wadda ba a jeme ba, ba a amfani da ita. Don shi qala Abu Dawud, qala Nadhr bin Shumail, yusamma ihaban ma lam yudbag. Kafin a jeme shi ake ce mai ihab. Wa idza dubiga yuqalu lahu la yuqalu lahu ihabun, innama yusamma shannan aw qirbatan. In yayi ya koma silke na ruwa, ya koma wani abu daban, ya tashi daga fata, ya koma agalemi, ya koma wani abu daban. Mun fahimta ko? Ko yanzu ana cewa fata kafin a jeme, an jeme ta koma agalemi, an jeme aka yi takalmi ta koma takalmi, sai dai a ce takalmin fata, sai dai a ce jikkar fata, sai dai a ce wallet ɗin fata. Don haka waɗannan hadisan ba su cin karo da waɗancan hadisan akan ƙauli mafi inganci. Za mu shiga wannan babi, yana da hadisi mai tsawo kuma mai fa'ida, don haka kamata ya yi kila mu tsaya nan. Naga akwai tambaya, in akwai tambaya sai mu ansa mu ida cikin lokacinmu. Kaga an aza tambaya ne. Ok, nan take, bismillah.
To Allah ya saka mana da alkhairi. Mai wannan tambaya ce, assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce game da fata. Ya ce an yi istisna'i da fatar alade da kare, fatar jaki fa?
Ba su yi istisna'i da fatar jaki ba. In ka diba ai jaki bai yi munin alade da kare ba. Ƙazanta da ƙyamar da shari'a tawa alade da kare ba ta yi ma jaki haka ba. Kare fa daga farko cewa aka yi a kashe shi, duk inda aka gane a kashe shi. Haka ne. Ya Abdullahi bin Umar ya ce mace ta kasance tsohuwa tana zuwa da karenta daga ƙauye, kawai mu farmai muna kashewa. Daga baya sai Annabi ya ce ma balukum ma balul kilabi idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marrat. Annabi ce me ke damun ku da karnuka, kashewa kawai kuke, yanzu ku ƙyale su, amma in kare yayi lallagi a cikin ƙwarya ɗayan ku to ya wanke ta so bakwai. Don haka shi kare an yi mai wannan kyamat bayan an ce a ƙyale shi ka a kashe, amma in yayi lallagi sai an wanke so bakwai. Amma abin da jaki ya taba ba najasa ba ne, amma abin da kare ya taba najasa ne. Shi alkhinzir shine min babi aula. Shi wannan duk cikin dabbobi babu wanda ya kai kyamar shi, babu wanda ake kyama kamar shi, babu wanda yake da najasa kamar alade. Amma kare shi ma ana kyamar yawu ne. Kuma kare malamai suna saɓani cewa jikin shi najasa ne ko ba najasa ba ne. Amma jaki ba a haka. Saboda me? Saboda buƙatar da ake ga jaki tafi wadda ake ga kare. Annabi kanshi ya hau jaki. Kaga ba a taɓa rawaito Annabi ya mallaki kare ba, mallaka. Ba a taɓa rawaito Annabi ya mallaki alade ba.
Abu ne wanda ba taɓa tuma ya mallake shi ba, amma jaki Annabi ya mallaka, Annabi ya hau jaki sallallahu alaihi wa sallam. Sannan jaki akwai buƙatar amfani da shi da kai da kawo da ake yi. Da Allah ya faɗi kare cikin Qur'ani, ya faɗe shi maqamu dhammi ne. Mathaluhum kamathalil kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath. Kaga Allah ya mai mugunyan mugunyan aminan. Amma jaki fa Allah yabo yayi ko? Wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. Yayi maqam ne na imtinani da doki da alfadari da jakai domin ku hausu ku yi kawa da su. Kaga shi jaki ai da ai kawa da shi. Haka wannan ya sa shari'a ta sassauta. Haka fatar jaki ba ta daidai ko alama da wa'annan fatar. Don shi wa'ancan baya halatta a sai da su. Baya halatta ka sai da al-khinzir ɗinka, alade ɗinka. Baya halatta ka sai da kare, baya halatta ka saye. Amma jaki fa yana halatta a saye, yana halatta a sayar, yana halatta a yi amfani da shi, a kai taki gona, a hau, a yi wani abu. Amma ci ne kawai aka haranta ga jaki. Shi ci kawai aka haranta akan ƙauli mafi inganci. Shi ma an samu daga cikin salaf suna ganin halascin cin jaki. Ƙaunar an rawaito shi daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, amma bai inganta daga gare shi ba, kuma ƙauli ne wanda bai da ƙarfi. Mafi inganci shine Annabi sallallahu alaihi ya hana cin naman jaki yadda aka yi yaƙin Khaibar. Ya hana wurin mutu'a da cin naman jaki a radda aka yi yaƙin Khaibar. Don haka abin da nake so yi bayani nan, najasa ta jaki, kyama ta jaki, jaki ba najasa ba ne. Kyama ta jaki da haramci na ci nama kawai jaki aka hana. Kyaman jaki bai kai na alade ba, bai kai na kare ba, wallahu ta'ala alam. Shikenan ne kawai. Yau ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Gobe akwai karatun Muslim insha Allah.